Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau, idan Allah ya amince mana, cikin taimakonsa zan kawo wani muhimmin magani akan matsalar kumburi na maraina. Da yawa mutane suna yawan ƙorafi cewar suna fama da ciwon maraina. Wasu yakan zamanto yana kumburi, wasu haka kurum sai ya riƙa ciwo ba gaira ba dalili. Da yawa matsalar tana da alaƙa ne ta kurkusa da sanyi. To amma idan irin hakan ta faru, maganin da ake bayarwa, ko da an yi amfani da maganin sanyi, zai ɗan taimaka ne kaɗan wajen rabuwa da matsalar. Amma idan ana son a rabu da irin wannan ɗin gabaki ɗaya, to sai an yi amfani da maganin da dama don haka aka yi shi, in Allah ya so ya yarda. Sabida haka wannan magani shi ne zan faɗa, magunguna ne masu sauƙin samuwa in Allah ya so ya yarda. Da farko dai abubuwan da ake haɗawa a cikin wato wannan magani, za a samo ainihin iccen tsamiya. In aka samo iccen tsamiya, ko da sassaƙe ko itace, duk wanda aka sa zai yi. Sai kuma a samo saiwar duman rafi. Bayan an samu wato saiwar duman rafi, sai a nemo saiwar bunsurun fadama. Bunsurun fadama wani tsiro ne wanda mafi yawa an fi samun sa a lokacin da damuna tai nisa. Yana da ƙanshi kamar ɗoɗɗoya ko kuma ma fiye da ita. Shi ne ake cewa bunsurun fadama. Sai a samo saiwarsa, sannan sai a nemo fasakwari, a wajen masu citta ake siyar da shi. Abu na ƙarshe shi ne kulla, ita ma kulla a wajen masu siyar da citta ake siyar da ita. Zan maimaita abubuwan da za a nema. Na farko iccen tsamiya, na biyu saiwar duman rafi, na uku kuma saiwar bunsurun fadama. Abu na huɗu shi ne fasakwari, abu na biyar shi ne kulla. Amma a kula sosai, duk wa'incan abubuwan na farko guda uku da na faɗa ana samun su ne a wajen masu siyar da magunguna irin itace na gargajiya. Su kuma wa'innan guda biyu, wato kulla da fasakwari, ana samun su ne a wajen masu sayar da citta da karamfani. Wa'innan abubuwa idan aka same su, sai a haɗa su waje ɗaya a tafasa. In sun tafasa, sai a sa ‘yar jar kanwa kaɗan a ciki, ba yanda za ta kama baki rau ba. To daga nan sai a tace wannan magani, a riƙa shan sa kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. Za a riƙa sha tsawon wato sati 2. In Allah ya so ya yarda, idan ma akwai wasu ciwace-ciwace waɗanda suke da alaƙa da sanyi waɗanda suka takura wa mutum ta wannan ɓangaren, insha Allahu za a samu sauƙi kuma za a rabu da wannan matsala cikin yardar Allah da taimakonsa. Wa'innan su ne kaɗan daga cikin ‘yan bayanan da nake ɗauke da su a yau. Zan taƙaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.